Sakinil baladi wa min walidin wa ma walad. Wannan ita ce addu'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake yi. Kaman kai ne a yanzu ka bi hanya, ka je tasha, mota bata cika ba, sai lokacin da yamma ta yi kuma zaka zo Zamfara, kaga akwai matsala. Kawai sai kai wannan addu'a ne. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa: ya ardi, na'am, ya ke ƙasa, rabbi wa rabbikillah, Ubangiji na shine ubangijinki. Ma'ana kaf ƙasa din, ma'ana duniya din, duk wani sharri da yake a cikinta. To wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake nufi kenan. A'udhu billahi min sharriki, ina neman tsarin Allah daga sharrinki, wa sharri ma fiki, da sharrin da yake cikinki, wa sharri ma khalaqa fiki, da abin da ya halitta a cikinki, wa sharri ma yadubbu alayki, da duk wani sharrin abin da yake tafiya a banki. Dan adam na ciki, kowaye yana ciki. Shi yasa aka ce, yasa Allah ta'ala yake cewa Allahu alladhi khalaqa kulla dabbatin min ma. Addabu kullu shay'in yadubbu ala al-ard, shi ake nufi da dabba. Idan haka in wani ya ce ma dabba, ba ya zage ka ba. Amma sanin ɗan adam ya kace masa dabba ka ba gama da shi. Amma a luga ya kace dabba, to duk abin da yake tafiya, yake da tafiya ban ƙasa, shi ake nufi da ainihin dabba. A'udhu billahi min asadin wa aswadin wa min alhayyati wal aqrabi wa min sakinil baladi wa min walidin wa ma walad. Wannan shine a wa min walidin wa ma walad, ya ta'mimi komai, ba haka ba ne ba? Duk wani sharri, duk wani abu da ake yi, mun ce ɗayan uku ne: ko dai abin da sharrin da ɗan adam yake kururuta, shi kuma ɗayan iri biyu ne, ko abin da zaka jajibo wa kanka na zunubi, ka je ka aikata zunubi. Mun karanta duk, mun yi tafsirin wannan, cewa Allah ta'ala ya kama mutum da laifinsa. Hatta alƙarya, al'ummomi da aka yi, Allah ta'ala ya kama su ne da laifinsu suka tarwatse. To wannan shine abin da mutum zai jajibo wa kansa na sharri, ko kuma sharrin da zai yi ya yi wa waninsa. Shine mutum ya yi fashi da makami, ya yi kidnapping, ya yi sata, ya yi fyaɗe, ya yi wannan. Kaga sharri ne da waninka ya zo ya afka maka da shi. To wannan shine abin da min walidin wa ma walad ke, ko kuma sharrin dabbobi, ko kuma sharrin aljan. Wannan baya fita daga cikin waɗannan ababe ƙwaya uku, su ne sharri. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ci gaba yana neman tsari irin wannan, kuma ya koya mana yadda ake neman tsari. Abu na biyu, malam ya ce a sharru thani, sharri na biyu, sharru ghasikin idza waqa, sharrin dare idan yayi duhu. Fa hadha khasun ba'da a Allah ya ce wannan an keɓance ambato ne bayan an game shi, tunda aka ce ma khalaqa, muka ce kuma ya shiga ciki. Idan haka ghasikin idza waqaba shi ma ya shiga ciki. Shine sai malam ya ci gaba yana cewa wa qad qala aktharul mufassirin, amma da yawa daga cikin malaman tafsiri sun ce innal laila, lalle shi dare, abin da ake nufi da shi innahu laila shine dare. Gasikin idza waqaba ɗin nan shine dare idan yayi duhu. Muka ce tun daga lokacin da rana ta faɗi sunanta dare, ba haka ba ne ba? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idan dare ya keto ta nan, idan yini ya tafi ta nan, dare kuma ya hudo ta nan, to faqad aftara sa'im, to lokacin buɗe baki yayi, an yi kira ba a yi kira ba, ka sha ba ka sha ba, azumin ka ya kare. Da haka za a daina rubuta maka lada. Ba wai sai dare yayi sosai ba, da zarar rana ta faɗi to dare yayi. To me yasa aka ce wa min sharri ghasiqin, sai aka ce idza waqaba? Ai dare dare ne, ba haka ba ne ba? To amma kuma sai aka ce idza waqaba, aka kawo shardiya, lokacin da yayi duhu kenan. Ana nuna ma ba ma kowane dare ake nufi ba. Shi yasa wasu malamai suke cewa a ghasiqin idza waqaba ɗin nan, ai abin da ake nufi da shi dare idan yayi sanyi. Ina fata an fahimta. Ana nuna maka idan dare ya tsala kenan, duk lokacin da ko da zafi ake yi, idan dare ya kai dare wuraren gab da sallah ɗin, sai ka ji sanyi ya zo. To ana nuna ma daren ma iri iri ne mutum yake neman tsarin Allah a kansa. Idan yanzu aka ce, Allah ya tsare, kidnapper sun je sun ɗauki wani ana magariba, za a yi mamaki ko za a ce ido yana ganin ido, amma kuma ai dare ne. So daren ma hawa hawa ne, kamar da shi ma sharrin hawa hawa ne. Malamai suka ce wal ghasiq wasaful layl, abin da ake nufi da ghasiq ɗin nan wani yanki ne ko sifa ce ta dare, idza ishtaddat zulmatu, idan duhun sai ya yawaita ko ya tsananta. Yuqalu, Larabawa suna cewa ghasaqal layla yaghsiqu na'am, idza azlama, ai idan dare yayi duhu sosai to shine ake cewa wato ghasaqal layl.
Ai idza azlama. Qala ta'ala ila gasaqil layli, wato irin can cikin dare ɗin nan. Da wannan ma malaman fiqh suke cewa hadisin da yake zuwa akan, da yake magana akan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya bar sahabbai har suka fara gyangyaɗi, bai fito yayi sallar isha ba, har ya ce wannan ne lokacinta, ko da ba dan misali tsanantawa ba za a kai ta a wancan lokacin, shine lokacinta. To shine sai suke cewa kaga Allah ta'ala yana cewa a nan wajen ila ghasaqil layli, wanda shine ake nufin me lokacin isha. Suka ce to shine yafi daidai a tura isha ita kai can cikin dare. A duk dai abin da ake so a fahimta a nan shine dare idan yayi dare, ya kai dare, sawu ya ɗauke. Misali a yanzu muna iya cewa ƙarfe 12 na dare, ba haka ba ne ba? Ko kuma ƙarfe 10 dai na dare shine abin da yake farawa daga duk macuta suka fara cutar su a wannan lokaci. Shi yasa Allah ta'ala ke cewa aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Wa kadhalika qala al-Hasan wa Mujahid. Haka Mujahid da Hasan al-Basri suka ce al-ghasiqu idza waqaba, abin da ake nufi da ghasiq idza waqaba, al-lailu idza aqbala wa dakhala. Dare idan yini ya tafi ko kuma ya zo, wa adkhala kuma ya shigo. Me yasa suka ce wa adkhala? Me yasa aka yi wannan tafsirin aka ce dukhulul layli shine ghasaqihi? Suka ce za su zo su yi bayani, malamai suka ce za a yi bayani nan gaba. Wal wuqub, abin da ake nufi da al wuqub shine ad-dukhul, kaga ma ma'aunin ɗaya ne. Al-wuqub shine ad-dukhul, wa huwa dukhulul layli bi ghurubi shamsi, shine shigowar dare da faduwar rana. Kaga shine farkon dare kenan, rana tana faɗuwa, dare ya zo. Wa qala Muqatil ya'ni zulumatil layli, ana nufin duhun dare, idza dakhala sawaduhu, idan bakin sa ya shigo, fi dau'in nahar, a cikin hasken rana. Da zaran dare ya shigo kuma rana za ta kama gabanta. Wa fi tasmiyatil layli ghasiqan qawlun akhar annahu min al-bar, daga ma'ana haske ne. Gasik ɗin nan suka ce ta'arifin sa ko ma'anarsa shine albar, ma'ana sanyi. Amma me ma'ana, ko da ke mai bayani muka ce idan dare yayi dare ko da zafi ake yi zaka samu cewa an rage, saboda ita rana tana da zafi, amma wata da sauran dare suna da wato ainihin nature nasu na sanyi. Shi yasa ko da cikin farin wata ka kwanta ka iya mura, ba haka ba ne ba? Saboda su suna da sifa ta sanyi ne. Wa alaihi hamala Ibn Abbas radiyallahu anhu qawluhu ta'ala falyazuquhu hamimun wa ghassaq. Suka ce daga nan Abdullahi bin Abbas ya ɗauko tafsirin sa na cewa abin da ake nufi da ghasiq albarad, falyazuquhu hamimun wa ghassaq. Kaga zafi menene kishiyarsa? Sanyi. Shi yasa sai ce alhamim didduhu ghassaq. Wa qawluhu la yazuquna fiha bardan wala sharaba illa hamiman wa ghassaqa. Hamiman didduhu ghassaqa. Qala huwa na'am, ya ce kama tahriqu an-nar bi harriha. Wa kadhalika qala Mujahid wa Muqatil huwa alladhi intaha bardihi. Abinda ake nufi da ghasaq shine abin da tsananin sa ya kai tsanani, wato afwan, sanyin sa ya kai sanyi. Don in aka ce za su sha zafi kuma za su sha sanyi, ai kaga a dan kwai haraka, akwai daga kafa. Ma'ana shi kan shi sanyin cutarwa yake yi. Tunda ai yanzu ko a nan duniya muna gani yadda sanyi yake cutar da mutum. Yanzu duk yadda mutum yake son ruwa, idan ya irin sanyin da ba zai iya sha ba, akwai kankara cikin sa, ai kaga zai ajiye. In kuma aka ce sai ya kwankwaɗe shi, to ya zama me? Ya zama punishment. Da haka dai tsananin sanyi ake nufi wanda ake yi wa mutanen wuta azaba da shi. Malam ya ce wala tunafi bainal qawlaini bi anna al-laila fa inna al-laila baridun muzlim. Ma'anonin guda biyu ba sa shafe junansu, domin shi dare dai a baridun muzlim, wato yana da sifa ta sanyi kuma yana da sifa ta duhu. Faman zakara bardihi faqat, wanda ya ambaci sanyinsa kadai, aw zulmatuhu faqat, ko ya ambaci duhunsa kadai, ya qatasara ala ahad wasafaihi, to ya takaita ne akan ɗaya daga cikin sifofinsa. Ina fata an fahimta. Wanda ya ce abin da ake nufi da gasak ana nufin sanyi, to wannan ya ambaci sifa ɗaya daga cikin sifofinsa. Wanda ya ce kuma duhu ake nufi, shi ma sifa ɗaya ya faɗa daga cikin sifofinsa. Wa zulmatu fil ayati unsiba limakanil isti'azati.
An danganta wannan duhu a cikin wato bagiran neman tsari da duhu. Fa inna sharra allazi yunasibu zulmatu aula bil isti'azati min al bard alladhi fi al-layl. Duhun da yake a cikin dare to shi yafi dacewa da a nemi tsarin Allah daga gare shi sama da sanyin da yake a cikin dare. Ma'ana abin da malam yake so ya ce dai, sifar wadda ta fi cancanta a bayar a nan shine duhun dare. Bai kore cewa ana nufin sanyin dare ba ko kuma sanyi, amma dai wanda ya fi cancanta a nan gurin, ko kai aka ce da ka nemi tsari daga sanyin dare da kuma duhun dare, kai ma ka san cewa duhun dare za ka zaɓa. ولهذا استعاذ برب الفلق, don haka ma ya nemi tsari daga rabbil falaq, ma'ana ubangijin safiya, alladhi huwa subh wan nur, wanda shine ake nufi da as-subh, lokacin asuba, wan nur, da kuma haske, min sharril gasiqi, daga sharrin dare. Kaga wannan abu ne kamancece ne ya ce da ta dace. Lokacin da kace qul a'udhu bi rabbil falaq, wato ka yabi Allah ta'ala ne da cewa shine ubangijin alkhairi, domin shi lokacin asuba lokacin alkhairi, lokacin haske lokacin alkhairi ne, sai ka danganta wa Allah ta'ala shi, baka ce qul a'udhu bi rabbil gasaq ba, tunda shi kaga sharri, sai ka ce qul a'udhu bi rabbil falaq. Kaga al falaq as-subh wan nur, yana nufin safiya da kuma haske. Min sharril gasiq, saboda zaka nemi sharri, tsari daga sharrin kishiyar abin da Allah ta'ala yake ubangijinsa. Ina fata an fahimta. Alladhi huwa zulmatu, wanda shine duhu. فناسب الوصف المتعاذ به المعنى المطلوب بالاستعاذة كما سنريده تقريرا عن قريب إن شاء الله. Mala ya ce fa in qila fa ma taquluna fi ma rawahu Tirmidhi min hadisi Ibn Abi Ubay. Me zaka ce game da wannan hadisi da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa da Aisha? أخذ النبي صلى الله عليه وآله وسلم بيدي فنظر إلى القمر فقال: يا عائشة، استعيذي بالله من شر هذا، فإن هذا هو الغاسق إذا وقب. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya riƙa hannun Aisha ya ce, ya Aisha, ki nemi tsarin Allah daga sharrin wannan, domin shine ghasiqin idza waqab. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wata ya ce shine ghasiqin idza waqab. To kaga kamar wannan tafsirin kuma ya kore wancan cewa dare ake nufi. To amma a hankalce kai kanka idan ka tambayi kanka, yaushe ake ganin wata ƙarara a gan shi da haskensa? Ba lokacin dare ne ba? Da haka kamar Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana so ya ce ne wata ba a ganin haskensa ko kuma wata baya bayyanuwa sai a lokacin da lokaci ne na sharri. Ina fata an fahimta. Lokaci ne da dare ne, gasikin idza waqaba, dare ne idan ya tsala a lokacin za a ga wata karara duk duniya, duk inda kake za ka gan shi. Ina fata an fahimta. Kaga wannan baya kore waccan ma'ana din. Malam ya ce wa nadhiru hadha, irin wannan tafsiri, qauluhu, fadarsa, fil masjid alladhi ussisa ala taqwa, a masallacin nan da aka assasa da tsoron Allah. Wa qad su'ila anhu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala huwa masjidi hadha. Aka ce me tafsirin wannan ya Rasulullah? Yace masallaci na wannan shine masjidin ussisa ala taqwa. Malam ya ce wa ma'lum anna hadha la yunafi kauni masjid Quba mu'assisan ala taqwa. Amma idan aka ce masjid Quba shi ba assasa shi akan taqwa ba, ba za ka faɗi haka ba. Ba za ka faɗi haka ba, amma kuma dakhilun fi, zai shiga cikin sa. Wa nadhiruhu aidan, irin wannan tafsiri malam ya ce qauluhu fi Ali wa Fatima wal Hasan wal Husayn radiyallahu anhum ajma'in, Allahumma ha'ula'i ahli baiti. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Allah, waɗannan su ne ahli baiti, su ne yan gidana, su ne family na. Su kaɗai ne family sa? Ba su kaɗai ba ne ba. Matansa ba family sa ba ne ba? Family sa ne. Sauran su Abbasu ba family sa ba ne ba? Family sa ne. Amma ya ce ha'ula'i ahli baiti, ba sa nan lokacin da ya magana. Amma wannan baya kore wannan. Fa inna hadha la yunafi dukhul ghairihim min ahli baitihi fi lafzi ahli bait. Wannan baya kore cewa su ma ba ahli baitin sa ba ne, su waɗanda ba ambata ba, domin wannan lafazi ne na ahlul baiti. Walakin ha'ula'i haqqu min dukhul man dakhala fi lafzi ahli baitihi. Amma waɗannan su suka fi cancanta su shiga ahli baitihi, don haka ana farawa da su. Ina fata an fahimta. Kamar yanzu kai ne a ce iyalanka, kaga 'ya'yanka familin ka ne, amma matarka ba familin ka bace ba.
To ina ka samu su yaran? Kaga sai in shegu ne. To lokacin kaga ita ba family ka bace, amma in dai ita ta haifa maka su, kaga ai an ce family, to abinda ake sa rai a gansu, a ga matarka, a ganka, sannan a ga 'ya'yanka, su ma ai familin ka ne. Wannan da yake nan. Malam ya ci gaba yana cewa wa nadhiru hadha qawluhu laysa ash-shadidu bis-sur'a walakin alladhi yamliku nafsuhu 'inda al-ghadab. Ba wai mai ƙarfi a ce wanda yake da zarangwana, yake da sauri na yin abu ba, ba shine mai ƙarfi ba. Wanda ake nufi da mai tsananin ƙarfi shine wanda yake mallaka kansa a lokacin da ya fushi. Idan ya yi fushi baya sakin magana, kuma ya ga dama ya faɗa, ya tsinewa ne, ya saki matarsa, ya kori wanda zai kora, ya fasa wani guri, ya yi wannan, a wannan yakan mallaki hankalinsa. To shine wannan shi ake nufi da ashadi. Malai ce amma wannan baya kore cewa a wanda yake da sur'a a kira shi da ashadi, baya korewa. Ina fata an fahimta, baya korewa. Balaga ce ta magana, sai a ce ai mai kaza, wanda mutane shi suka sani. Kamar yanzu a ce ai ba kowa ne mai kuɗi ba sai wanda yake ciyarwa domin Allah. Su sauran da ba sa ciyarwa domin Allah ba sa da kuɗi? Ba ka kore musu cewa suna da kuɗi. Cewa ga su da manyan motoci, ga su da gine-gine, ga su da manyan kuɗaɗe da kamfuna, kuma a ce ba su da kuɗi, kaga wannan hankali ba zai ɗauka ba. Amma ana nuna maka cewa waɗanda suke kuɗin su ya amfane su, su ne waɗanda suke ciyarwa domin Allah. To a lokacin za su shiga cikin wato ainihin masu kuɗi. Abinda malam da ya ci gaba yana mana bayani kenan, ya ce wa sababul ladhi li ajalihi amara Allah bil isti'azati min sharri al-layli wa sharri al-qamar idha waqaba huwa anna al-layla idha aqbala fa huwa muhalli sultan al-arwahi sharirati al-khabitha. Wato abin da yasa Allah ta'ala ya ce a nemi tsari daga sharrin dare idan yayi duhu, shine dukkanin dangoga na sharri na wasu wato rayuka da Allah ta'ala ya sallada za su iya cutar da mutum, suna da sharri. To a lokacin ne suke samun wato guri su fantama su wala. Da 'yan fashi da 'yan waye da barayi duk sun fi samun wato ainihin dama na su yi abin da suke so na dare. Hatta mugu, yasa mugu baya son haske. Da za ka zo ka kakkafa fitilu a hanya, to mugu in zai samu dama zai kashe su. Kuma ana ɗauke wuta sai ga an yi wani sharri. Shi yasa ko da a cikin dare in ana ruwa to an fi ɓanna a lokacin, saboda kowa ya nutsu, komai ya nutsu, ba a jin komai, mutum ya je ya bala'insa. Allah ya kare mu. Wa fihi tanashshuru shayatin, malam ya ce a cikin kuma shaydanu suke warwatsuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da zarar magariba ta yi to a kama yara duka, a kama yara, a daina bari suna yawo a lokacin, sai a jawo su a sanya su ɗaki ko a zaunar da su. Wannan shine abin da sunna ta karantar iyaye mata. Abin da sunna ta karantar da ku shine da zarar magariba ta kunno kai to ku kama yaran ku ku zaunar da su a tattare da ku. Idan kin iya addu'a ki masu addu'o'i, domin lokacin shedanu suke watsuwa, lokacin shedan yake aika rundunoninsa a je a farauci waɗanda za a farauta. Wa ruwaya anna sa'ilan sa'ala Musailama, haka nan ma an ruwaito cewa wani daga cikin muridan Musailama ya tambaye shi, ya ce kaifa ya atika alladhi ya atika, wahayin da kace ana kawo maka, wannan da yake kawo maka wahayi yaushe yake zo maka? Fa qala, ya ce fi zulumatil layl, fi zulumatin, a cikin duhu, a lokacin dare, a cikin duhu ne yake zo masa, ma'ana sai ya shiga cikin duhu sannan ya zo mashi. Wasu ila nabiyya sallallahu alaihi wasallam kaifa ya'tika, kai kuma ya mala'ika Jibrilu yake zo maka? Fa qala, ya ce fi mathali daw'in nahari, kwatankwacin hasken rana. Annabi Jibril, mala'ika Jibril baya zo masa sai a cikin wato haske, ba wai da safe ake nufi ba kadai yake zo masa, a duk lokacin da zai zo masa dai a sifa ta haske yake zo masa, saboda ba shari'a tattare da shi. Amma shi kaga wancan da yake shi matsayin boka ne, shedan ne yake zo masa, to kaga a cikin duhu kadai yake zo masa. Shi yasa zaka samu an baka wuridi irin na aljannu sai a ce ka kashe fitila, ba za ka kunna haske ba. In ka kunna haske ba zai zo ba. Ba zai zo saboda shi mugu da dare yake bi, da duhu yake bi. Amma da yayi bayani ya ce zai zo ya bayani a nan gaba dalilin da yasa aka ce qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma aka ce min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiq, dalilin da munasaba da take tsakanin al-falaq da kuma ghasiqil layl. Ya ce wa annal ladhi ya'tihi malakun min indillahi, wanda yake zuwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Ai shi wato mala'iki ne daga wajen Allah. Fastadalla bi hadha ala nubuwwatihi, wannan sai ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam annabi ne daga wajen Allah. Wa anna alladhi ya'ti Musailama al-ibadat ash-shar'iyya wal farqu bainaha wa bain al-bid'iyya. Ai mun karanta muka ce wahayin nasu iri biyu ne. Akwai na yan ƙarya, na yan fuwan nan, wanda zai cewa ai wani ya zo ya bashi labari ko ya kawo mashi sako. Akwai makaryata musamman na wannan zamani, ko ya ce ya ga annabi, ko ya ce ya ga Annabi Khidir ya zo masa, ko ya ce wani mala'iki ko wani sahabi ya zo masa. Ya ce in dai ya tabbata, to wannan shedan. A shedan yana zuwa da irin wannan sifofin, sai zo ya batar da wanda zai batar. Akwai waɗanda gaske da in sun baka labari da gaske hakan ta faru da su, tunda shi kan shi ya ce irin misalin haka ya taɓa faruwa da shi. Wasu sun ɓata a sahara, ba su san ma inda za su je ba, guzurinsu ya ƙare, dabba su kuma ta gudu. Kaga sai mutuwa. Wanda in mutum ya ɓata a sahara, idan kai nan kana tunanin gida ne, ta iya yiwuwa baya kake. Duk inda dai kai in ci nan ko in ci can, ta iya yiwuwa ka kararaki daji ka yi ta yi kuma illa masha Allah. Ya ce kadai sai suka kira sunan Ibn Taymiyya, sai suka kira suna na kawai, sai suka gana bayyana a gabansu. Na zo na riƙa hannunsu, ina riƙa hannunsu, sai ga su a ƙofar gidajensu. Kaga dole su ji daɗi, kuma dole a shiga bautar shehi daga lokacin. Ibn Taymiyya ya ce yana majalisi zaune, sai gashi sun zo ya masa godiya, ai gashi gashi abin da ya faru. Ya ce wallahi ba ni ba ne. Suka ce kai ne fa da sifan ka da? Ya ce ba ni ba ne. Ya ce inna ma huwa shaytan yuridu an yudilla. Ya ce shaytan ne yake so ya batar da ku, amma ni ina nan, ga ɗalibai na nan, ku tambaye su, ba inda nake. Kaga inda ire mu ne, ai kuma kasuwa ta buɗe. Daga lokacin kuma mun shiga ba da umarni kala-kala. Allah ya gyara mana. Shedan yana wannan ya batar da mutane da yawa. An ruwaito cewa Abdulkadir Jilani yana zikiri, shedan ya taba zo masa, sai ga haske ya cika ɗakinsa. Ya ce waye ne ka? Ya ce shi ne annabi. Ya ce na ɗauke maka sallah, ka daina sallah saboda ka yi ƙoƙari, ka yi ibadar da ya cancanta ma a ce an fara biyan ka, da haka daga yau an ɗauke maka sallah. Sai ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kai sai ga ɗakin sa ya koma da hu. Kaga shedan, shedan ne. Imamu Shafi'i yana cikin magagin mutuwa, rashin lafiyarsa ta bankwana, shedan ya je hayi wani garu a cikin gidansa, yana cewa har yau shedan bai samu nasara akan ka ba. Yana so ya zuga shi, ya ce ina wa shi nan ya san me muke yi. Da zaran ya rudu kuma shikenan ya ci nasara akan shi. Shi yasa ko da ibada kake yi, kar ka rudu. Ko da kana akan tafarki na daidai, ka fahimci karatu, ka fahimci sunna, kar ka rudu da wannan. In ka rudu da wannan, to kuma ka samu matsala, ka samu matsala. Shi yasa kamar yadda ya tabbata, wani daga cikin magabata yana yi wa ɗan uwansa wa'azi, yana masa wa'azi, yana masa wa'azi akan ma'asiya da yake yi. Ƙarshe da ya bata masa rai, shi yana ganin kullum yana akan hanya ta makaranta, yana ibada, yana wannan, sai ce kai kan wallahi ka ganka Allah ba zai gafarta maka ba, kullun sabo, kullun sabo. Kaga shi a lokacin bai faɗi wannan ba sai da ya tsarkake kansa, yana ganin cewa su kan sun haye tudun mun tsira, kai ana ƙoƙarin ka hawo kaki. To da ya faɗi wannan, sai Allah ta'ala ya yi wa annabin lokacin wahayi, ya ce waye yake shiga tsakanin ni da bawana? Ya ce to shi ya je wuta, shi kuma wannan bawan ya je aljanna, na gafarta mashi. Ba za ka ruɗi kanka ba ka ce kai ne akan daidai, don haka kowa akan bata yake. Wani ka yanda ka san Allah ya turo mutum ya zo ya yi aljarhu wa ta'dil, wani dan wuta ne, wani dan aljanna ne, wani daidai yake, wani ba daidai yake ba. To kai ma kanka lokacin da Sa'id bin Jubair a wannan ya zo kashe shi, sai yake tambayarsa, me za ka ce game da Muawiya? Tunda shi kaga yana cikin waɗanda suke zagin Sayyidina Ali da sauransu. Shi me za ka ce game da Muawiya, rikicinsu da Aliyu bin Abi Talib, me za ka faɗa? Sai yake cewa to ni zunubi na ya sha mana kai, don haka ba ruwana da abin da ya shafi wani, ni ta tawa nake yi. Don haka magana su can wannan hukuncin suna ga Allah. Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Ba ruwanka da zunubin wani, kai dai idan ka samu ka tsira to kuma ai shikenan. Ba haka ba ne ba?
Malam ya ce wa lihadha kana sultanu sihr wa azamu ta'thirihi inna ma huwa al-layl duna an-nahar. Yace wannan duk wani irin sihiri da ake yi, galiban masu yin sihiri da za su yi sihiri to cikin dare yake fara. Sai dare ya tsala ake fara. Malamai suka ce sirrin wannan, kai wanda ba ruwanka, da daren dare za ka je ka samu wuri ka kwanta. To kai ka kwanta, su kuma sai su tashi. Kana kwance, su suna tsaye. Abin da ake cewa ka tashi tsaye, to su sun tashi tsaye, kai kuma ka kwanta. To a lokacin suke kururuta duk wani sharri da za su yi. Wa ta'thiruhu inna ma huwa al-layl, kuma tasirinsa a cikin dare ne, dunan nahari, sabanin wanda ake yi da rana. Fasihirul layali, malam ya ce sihirin da ake yi cikin dare, indahum, a wajensu, huwa sihirul qawi ta'thiru, shine sihiri mai ƙarfi kuma wanda yake yin tasiri. Kaga wannan shi ma sirri ne ake baka. Dan malam yana ta ƙoƙarin kowace ƙofa sai ya biya ya maka bayani me wannan surorin suka kunsa. Kaga abin da malam yake faɗakar da kai a nan, in dare yayi ka lizimci waɗannan kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizimce su. Idan zai kwanta zai karanta su. Kaga sai su zama wuƙaya gare ka, ko da sun fara sirrin su a sharrin su a cikin dare, Allah ta'ala ya kare ka. Ina fata an fahimta. Daga ciki akwai cewa idan zaka rufe ƙofar ka ce bismillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shedani baya buɗe ƙofar da aka rufe da bismillah, ba zai iya buɗe ta ba. Kuma a nan shedani na mutum da na aljanna. Galiban babban matsalar mu, wallahi ba ma da ikhlasi, kuma mun rena duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu, wallahi mun rena shi. Amma yanzu da wani, me ake ce mashi, surkulle ne, kaji an ce ka karanta ka rufe ƙofa, sai ka ce kai, wannan zai aiki. Wallahi Allah mana. Wani ya je wajen wani malami yana son wata, sai ya ce masa ka riƙa karanta wa alqaitu alayki muhabbatan minni, kai ta karantawa bayan sallah, insha Allah Allah zai saya maka santa. Ce kai. Da ya je gurin wani, sai ce kawo masa kaza wacce ba ta taɓa kwai ba. Ita ba ta fara kwai ba kuma ita ta ƙosa, to ita yake so. Ya je aka tsala masa kuɗi aka kawo mashi. Ya je ya kai masa, ya ce to yanzu in mun gama abin da za mu yi, kai za ka yanka da kanka, kuma sai an sa wuƙa a cikin wuta ta yi zafi, wacce an rubuta sunanta a kai, sannan kuma in za ka yanka ka kira sunanta ba sunan Allah ba. Ka je haka, wacce kai, lalle wannan zai yi. Galiban in aka kauce hanya mutane sai su ga cewa buƙata ta fi yawa, kuma wallahi ba haka ba ne ba. Inna ma inda Allah la yanalu bil ma'siyah. Abin da yake wajen Allah ba sai ka saba wa Allah ta'ala zai baka ba. Wallahi ƙarya ce, rudi ne kawai na shedan. Wallahi rudi ne na shedan, ƙarya ce. In duk wanda ya roki Allah ta'ala, Allah zai bashi. Mun san cewa akwai al-istijaba al-mutlaqa ko, wanda Ibn Taymiyyah ya ce kowaye ma ya kira Allah, Allah ya cancanta ya amsa masa. Kafiri da arni da ba ma guje da ba majusi da ba kowa ya ɗauki hannu, ya daga hannu ya roki Allah, Allah zai bashi. Saboda Allah shi yake da algina al-mutlaqa, wadata purely wadda ba irinta. Da haka haƙƙin Allah ta'ala ne ya ciyar da bayansa. To wannan addu'ar da Allah zai karɓa masu tana cikin ababen da Allah ta'ala ya yi musu alƙawarin zai ba su. Da haka in sun daga hannu sun roki Allah zai ba su. Ina fata an gane. Da haka kowa ma zai iya roƙon Allah ya karɓa masa. Ba wai sai ka kauce hanya kayi wannan kayi wancan Allah ta'ala zai ainihin abin nan ɗinka ba. Idan muka zo cikin tafsirin suratul Masad, tabbat yada abi lahabin wa tabba, akwai sirri na layin zana da za mu bayar da Imamu Qurtubi yake faɗarsa a cikin tafsirinsa. Amma yanzu in ka ce mutum ga sirrin layin zana, ka faɗa mashi wannan sai rena ka, sai ce ai aje a make mutum. To ikhlasi shine jigon karɓawa duk wata addu'a, shine tasirin kowace irin addu'a. Wallahi Imamu Qurtubi ya ce shi wannan ya faru da shi kuma ya aikata, ya ce hatta a cikin sahara wanda ba bishiya ko ɗaya, ya ce da na karanta na karanta suna bi na fa za su kashe ni a lokacin yaƙin Andalus da aka yi. Ya ce gani na faɗi a cikin sahara har suka zo suka taka, har ɗayansu ya taka hannuna yana cewa haza da bilish, wannan ai shedan ne kawai ya ɓata, mutum ya ɓata. Kaga shi yana da imanin da Allah zai karɓa mashi, amma mu ko muna muzabzabina bai da zaɗi, kada taraddadi kai karfa a maki ka kar ai wannan kar to Allah ba zai karɓa maka ba.
Manzo sallallahu alaihi wa sallam yana cewa ku roƙi Allah kuna masu sakankancewa. Wannan sharadi ne na addu'a. Ka sani cewa Allah ta'ala zai karɓa maka, amma kana yin addu'a kana taraddadi za a karɓa ko ba za a karɓa ba, wannan gaskiya laifi ne kuma fasikanci ne a cikin addu'a, yana cikin wuce gona da iri a wajen addu'a. Malam ya ci gaba yana cewa wa shayatin, su shaytanu, ولهذا كانت القلوب المظلمة في محال الشياطين. Wannan shi yasa sai zukata da suke da duhu suka zamo a hali irin na shaidanu, wa buyutahum, kuma ya zama mana shine gidaddajen su inda suke zama, wa ma'awahum, kuma ya zama shine makomarsu. Zukata da suke da duhu su ne zukatan da suke da shirka, ba su ɗayan ta Allah ba. To akwai duhu a cikin zuciyar kowane irin mutum, ko mi haskensa, ko bature ne ko balarabe ne, in dai bai ɗayanta Allah ta'ala da bauta ba, to akwai duhu a cikin zuciyarsa. An fahimta ko? Haka nan ma zuciyar da take da hasada. Malam zai zo gaba yayin magana akan cututtuka na zuciya idan muka zo a cikin tafsiri wa min sharri hasidin idza hasad. Zuciya mai hasada tana da wato ainihin duhu a cikinta, don haka ba za ka raba ta da shedani ba. Shi yasa mai hasada ba za ka raba shi da sihiri ba. Sai ya in yayi hasadan ya gagara, to sai ce to ya za a yi? Kun san fito na fito da ake yi da mutum, in mutum na ƙiyayya da kai, shine na farko ya fara atakin naka. In wannan bai yi tasiri ba, to sai ya dawo ya fara yi maka sihiri. Idan sihirin bai yi tasiri ba, to a ƙarshen ƙarshe abin da zai dawo yana yi, yana sukan ka da bakinsa, wanda shine tasirin hasada. Malam ya ce wannan abin da yake faɗa da bakinsa daidai yake da lokacin da maciji ya yi tsargi na wannan poison ɗin nasa. Idan ya je ya samu ido ko ya samu wata ya shiga cikin bakin mutum, kaga zai hallaka shi. To malam ya ce shine daidai tasirin hasada ga wanda ake wa hasada. Wato har ya ce ya mafi sharri sama da wannan tsargi ɗin na maciji, dafin na maciji. Ya ce da guba ta maciji da guba ta hasada duk ɗaya ne. Manzilati ma sawa. Malam ya ce matsayin su ɗaya ne a lokacin. Za ka samu wani mai hasada yanzu da za ka ci gaba, akwai wanda zai faɗi da rashin lafiya kawai, shi matsalar shi ka ci gaba. To wannan abun baƙin cikin da yake da shi a cikin zuciyar shi, da zai ga wata ni'ima taka ya kalle ta da hasada, to za ta iya samun matsala, za ta iya samun matsala. Yasa malam zai zo ya bayani akan cewa sharrin sihiri bai kai sharrin hasada ba. Sharrin da hasada take yi wa mutum ta yi kace-kace da shi, to bai kai na sihiri ba, bai kai na sihiri ba. Allah ya kare. Shi yasa tana cikin kaba'irat, tana cikin ababen da suke cinye wa mutum a wato ainihin hasanat ɗinsa. Wa min huna, malam ya ce daga nan ne ta'allama sirra fil isti'azati bi rabbil falaq fi hadha al mawdi'. Daga nan ne za a gane cewa abunda suratul falaq take karantarwa cewa na neman tsari bi rabbil falaq, da ubangijin safiya, fi hadha al mawdi', a cikin wannan bagire. Fa innal falaqa, domin shi wato lokacin safiya ko asuba ko kuma haske, huwa subhu alladhi huwa mabda'u zuhurin nahari, shine farkon lokacin da haske yake farawa. Da zaran dare ya tafi, to kuma haske ne zai fara fitowa a hankali, ba haka ba ne ba? Da zaran aka gama sallar abin nan asuba, lokacin da abin nan yake to kuma haske ne zai fara tafiya. Wa huwa alladhi yutaridu jayshil dhulam, kuma shi haske shine yake kore runduna ta duhu. Da ya zo kuma za ta tashi ta ba mutane guri. Shi yasa ko da masu fashi da makami, da zaran aka kira sallah kawai sai su watsi, saboda abin da yake kore su kuma ya zo. Su sharri ne, to kuma alkhairi yana zuwa, to za su je su ba mutane guri. To shi yasa sai aka yi tawassuli da rabbul falaq, ubangijin safiya. Wa askaril mufsidina fil layli, kuma sojoji na banna to su ne lokacin dare din. Fa ya'wa kullu khabithin wa kullu mufsidin wa kullu listin wa kullu qadi tariqin ila sirbin aw aukinin aw garin. Don haka duk wani wanda yake mugu ne ko dan fashi ko wanda yake tara hanya, to a lokacin zai koma kuma a makwancinsa, a kogonsa ne, a ƙarƙashin bishiya ne, a ina dai zai koma a wajensa ya samu wuri ya natsu.
Fa amara Allahu ibadahu an yasta'idu bi rabbin nur. To shi yasa sai Allah ya umarci bayinsa da su nemi tsari daga ubangijin wato haske, alladhi yaqharu dhulmatu, wanda yake rinjaya duhu, wa yaziluha, kuma ya kawar da ita. Ai Allah ta'ala shi yake kawo duhu kuma ya tafiyar da shi da kuma wato ainihin abin nan haske. Malam ya ci gaba yana cewa fa amara Allahu ibadahu an yasta'idu bi rabbin nur. Na'am. Wa yaqhiru askaraha, kuma yake rinjayat ainihin sojojin dare, wajen shahada kuma rundunarta. Wala hadha zukira subhanahu fi kitabihi, dan haka ma Allah ta'ala ya ambata a cikin littafinsa annahu yakhruju ibaduhu min adh-dhulumati ila an-nur, cewa Allah ta'ala shi ne yake fitar da bayinsa na gari daga duhu zuwa me? Zuwa haske. Ashe kaga duhu ba abu ne mai kyau ko shakka ba, haske kuma shine abin da ake so. Wa yad'u al-kuffara fi dhulumati kufrihim, kuma ya bar kafirai a cikin duhun kafircin su. Qala subhanahu wa ta'ala: Allahu waliyyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijuhum min an-nuri ila adh-dhulumat. Wannan dai shine abin da malai yake ƙoƙarin ya kawo muna na hikimar cewa al-falaq an yi tawassuli da ubangijin sani saboda mi alkhairi ne shi. Ya ci gaba yana cewa aw man kana mayyitan ko maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nas kaman mathaluhu fi dhulumati laysa bi kharij minha kadhalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Aw man kana maitan fa ahyaynahu, shin wanda yake matacce, fa ahyaynahu, muka rayar da shi, waja'alna lahu nuran, muka sanya masa haske, yamshi bihi fi nas, yana tafiya da shi a cikin mutane, kaman masaluhu fi dhulum, zai yi daidai da wanda yake cikin duhu bayan duhu, laysa bi kharijin minha, kuma ba zai fito a cikin wannan duhun ba. Kazalika zuyina lil kafirina ma kanu ya'malun, kamar haka muka kawace wa azzalumai abin da suka kafirai abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan yana nuna maka cewa duk wani kafiri a cikin duhu yake, ko waye ne, ko balarabe ne, ko bature ne, ko mai haskensa ko a cikin duhu yake tafiya, amma mumini a cikin haske yake tafiya. Wannan yana nuna ma sirrin da yasa aka yi tawassuli da birabbil falak, cewa Ubangiji shine ubangijin haske, ana neman tsarinsa kuma daga me? Daga sharrin me? Duhun dare. Wannan shine sirrin abin da malam yake so ya hikaito mana. Gobe insha Allah ta'ala za mu ci gaba da tafsiri akan wannan ibara da insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.